Bai iya, don haka mika ana zo ɗaukar karatu ga. To amma kun san wani abin ban mamaki? Allahu akbar! Ku yi kabbara, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! 'Yan Shi'a sun cika social media da 'yan kogo. Bello Yabo ya yi ɓatunci, Bello Yabo ya yi alfasha, Bello Yabo ya yi Gamji, Bello Yabo ya yi zagi, babban malami ya yi kaza, ya yi kaza. Ni dai ban ce musu ko kalau, don ni ka san irin 'yan bidiyo yanga 'yan gunta ya bani, ni wa'azin ƙwarai ni kai ba da guntun bidiyo ko in ta abin ga in kare kaina da sauransu. A ni magana ba ta tsuwa, bayan shekara 10 ina iya wanke ta in mai shi ta kamar yau an kai ta in ba da amsar ta. Don haka ni ban rawar jiki an kai sai na ba da amsa. Suna nan suna wannan iya shege, sun cika social media da yaya. Wallahi sai ɗaya ga bala'i ya hito musu tsakar kai. Sai ga audio an aiko min daga Kano cewa Abdul Jabbar ɗan luwaɗi ne. Kun ji shi ko ba ku ji shi ba? Kun ji shi? To wanda duk bai jiya ba, in an ta kai te ko ina ya tsaya a sa mai. Don haka yanzu bari mu ɗauki kalmar da Bello Yabo ya faɗi ba ta da kyau, alfasha ce. Don Allah, da ita da cin takashi wahimu ne? To an ce Audu Jambiri ta kashi ya kaci ta kashi. Kuma dama mu wannan ba baƙon magana, wallahi da daɗewa mu mun sani. Ai yana cikin abin da ya sa ni so mu zauna da shi, kun ba shi ɗaya ba, har magabatansa ita suka ci. Ba na faɗi ba, ya ce Mu'awiya halaye na an ka faɗi cikin jama'a gara kare cikin nice ya faɗi in faɗi na ubanai. Don haka rufa-rufa ce kawai ake yi. Kuma wannan magana ba Bello Yabo ya balle cika jiya yawa mutane ƙazahi yawa mutane, kuma ba 'yan Izala sun kai balle a ce maƙiya Audu Jambiri, wani ɗan Tijjaniya ya yi ta. Ɗan Tijjaniya kuma ya ba da dalili, ya ce Audu Jambiri ya lalata yaro, ya yi luwaɗi da yaro har ya lalata mai dubura. Police station ta Fage, ya ce duk mai so ya te police station ta Fage, fayil na nan na Audu Jambiri a kes ɗin da ya ce su 'yan Tijjaniya su na zo sun ka an su Audu Jambiri sun ka ruhe maganar. Sai cikin zuciyata na ce a lokaci yana faɗa da 'yan Izala. Sun ɗauka ɗan uwa ba san ɗan iska na ba. To yanzu ya ku 'yan kogo, mai gidanku an ce ta kashi ya kaci. Don haka yanzu da alfashen Bello Yabo da ta cin ta kashi, wacce ta sauƙi sauƙi? To kuma hayya kuna nan tare da shi, in an zo ɗaukar karatu ga mai cin ta kashi, mika hana a zo ɗaukar karatu ga Bello Yabo? Allah ya ba su amsa ko bai ba su amsa ba? Shikenan, Allah ya ba su amsa. Ku koma hitowa da wata kuma. Ku hito da wata. Audu Jambiri, jama'a kowa ya jiya, ta kashi ya kaci. Liwaɗi, ɗan liwaɗi ne. Kuma shi wannan mai bada labari ya ce ba yaro ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, biyar ba, waɗanda an kai cases da Audu Jambiri nan cikin garin Kano. Suna da tabbaci, kuma duk za su fito da su. Kuma yanzu za su ɗauki waɗannan cases su kai kotu. Ka amma dai an shammace ku in ba ku ji wannan labari ba. Wallahi an shammace ku. Duk wanda bai da shi da an tashi ya tsaya, yana nan cikin wayata, da Kano an ka turo min shi. Saboda ganin irin shegantakar da suka yi, abin ya ya alfasha, an ka ce yanzu ga magana alfasha, ga alfasha nan mai cin takashi. Yace dan luwaɗi ne rantsace. Yace sannan shi mai labarin yace bai taɓa ganin mace ƴar iskan mace fasika ba irin uwa Audu Jambiri. Irin matan nan ne da ake kira kwatara ya samu ba gari zaki. To kaga kwagiri abin zuba naira. Uwa Audu Jambiri kenan. Duk wannan sati da suka wannan shegantaka, a rubuta na, a rubuta na, a hankalin ku ya tashi, wai ku an ce malle wai ina yi alfasha, to duniya tashi zata yi ana na yi alfasha. Duniya tashi zata yi.